Wannan shine Roberto, wanda jirgin su ya hatsari a tsakiyar dajin snow, kuma wannan labarin ya faru a gaskiya. Tafiya ta ɗau nisa, sun shiga dajin ƙanƙara, babu gida gaba babu gida baya. Kwatsam jirgin sai da wani tsibiri. Jelar jirgin su wanda ke ɗauke da batiri da kayan abinci ta faɗa a wani ɓangare daban, sannan kuma gaban jirgin nasu shi ma ya faɗa a wani ɓangare daban. To bayan jirgin ya faɗo ƙasa, sai Allah ya da kwanan Roberto a gaba da kuma sauran wasu mutane. Da suka fito daga wajen gutsuran jirgin, sai suka gano da cewa fa ya kawo su cikin tsakiyar kankara ne, wanda temperature ɗin wajen ana maganar minus sha kaza degrees ne. Amma fa kada ku manta na gaya muku jelar jirgin ta gutsire, kuma a nan batiri da kuma sauran kayan abincin jirgin yake. To abu ɗaya rage musu shine su jira ceton mutane daga wajen duniya. Amma fa sai dai kash, babu batiri, babu signal, ba za ma a san a inda suke ba. Ranar farko da dare yayi, saboda tsabar sanyi sai suka koma cikin jirgin tsuran jirgin da ya saura, suka kwanta ɗaya kan ɗaya domin a samu ɗumi a rayu. To dama su 45 ne a cikin jirgin, da aka yi hatsari wajen mutane 13 suka rasu. Wanda ya rage bai mutane 32 ba. To wannan kwanciyar kifin da aka yi ɗaya kan ɗaya, shi ma wajen mutane biyar suka ƙara rasuwa. Sai ya rage bai fi sauran mutane 20 da 'yan kai ba suke raye, sauran duk sun rasu. A kwana tashi temperature ƙara ƙasa take har ta koma minus 22 degrees, wanda hakan yi sanadiyar mutuwar mutane sama da biyar again. Har ta kai ta kawo ba su sha ba ne kaɗai suke saura. Sai kuma babban matsala ta zo, can ana neman su a duniya ba a gansu ba, nan kuma abincin su ya ƙare, bara mu koma duniya. A cikin duniya rescue team masu ceto sun neme su rasa, sai suka ce musu kawai sun rasu baki ɗayan su. Ga su kuma suna nan a cikin daji, abinci ya ƙare, duk abin da ke cikin yankunan duk sun duba babu kayan abinci. Babban abin da ya rage musu shine su fara cin naman junansu, ko kuma in ce su fara cin naman mamatansu. Kafin ka ce mene suka fara cin naman, wasu suna cewa kar a ci, kar a ci, da suka ji uwar bari suka fara ci. To a cikin binciken su ne ɗaya fasinja ya tsinci rediyo a cikin jakar wani daga cikin fasinja. Suna kunna rediyo suka ji cewa ai masu ceton su sun gaji da neman su, basu gansu ba, an shaida duniya da cewa fa sun mutu. Kuma kenan babu yadda za su yi, domin sun daɗe a wajen suna jira a zuwa ɗauke su, kwana 20 har yanzu ba a zo an ɗauke su ba. To da wuya ta wuya abinci naman mutanen da suke ci ya kusa karewa, gawa ta kusa karewa, sai suka fuskanci da cewa fa idan aka ci gaba za su fara kashe junansu. Sai Roberto ya ce bara ya gudu da nufin ya shigo cikin gari, idan Allah ya ba rufa masa asiri ya ga masu ceto su cece shi. Magana da nake muku yanzu sun haura wata 2 babu ceto. Sai da suka tafiya kwana 5 akan hanya, ɗaya na biyar ɗin na ɗaya na ukun nasu ya rasu. Suka kama namu suka rada suka saka a bayan, suka ƙara gaba da shi da a nufin sunan guzuri. Kan sai Allah ya rufa musu asiri suka ga kogi, sai suka bi wannan kogi. Nan suka gano makiyayin, sai da tafiya awa 10 tukunna je cikin gari, sannan ya ɗebo musu masu neman ceton su. Kamar yadda na gaya muku, labarin gaskiya ne, ya faru a 1972, mutane 29 sun rasu. Sannan kuma a yanzu magana da nake gaya muku an riga da an yi fina-finai akan wannan jirgin da ya faɗi. Kuma magana da nake gaya muku sai da suka haura kwana 72 a cikin wannan ƙarar kafin a cece su.